Cikin labaran za a ji cewa shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai sun sanar da manyan muƙaman majalisun dokoki na 10. Gwamnatin jihar Kano ta gayyaci masana domin bibiyar bidiyon Gandola. Gwamnatin tarayya za ta rage yawan magungunan da ake shigowa da su daga kashi 60 zuwa kashi 40. Yayin da a ƙetare za a ji cewa Taliban ta umarci shagunan kwalliya da gyaran gashi da su rufe. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 16 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijira, daidai kenan da 4 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni, Khadija Nasir. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana sunan Opeyemi Bamidele a matsayin shugaban masu rinjaye na majalisa ta 10. Da yake sanar da sunayen sauran manyan masu riƙe da mukamai na majalisar a zamanta na ranar Talata, Akpabio ya bayyana sunan tsohon gwamnan jihar Ebonyi David Umahi a matsayin mataimakin shugaban masu rinjaye. Ali Ndume shine sabon bulaliyar masu rinjaye na majalisar, yayin da Lola Ashiru ta zama mataimakiyar bulaliyar masu rinjaye na majalisar dattawa ta 10. A wani ci gaban kuma, sanata da ke wakiltar mazaɓar Plateau ta Arewa Simon Davou na jam'iyyar PDP shine zai zama shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa ta 10. An sanar da sunan nasa ne a zaman majalisar na yau, wanda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya karanto. Sannan kuma an sanar da sunan wani sanatan dan jam'iyyar PDP Oyewumi Olalere daga Osun ta Yamma matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye. Sanata mai wakiltar Abia ta Tsakiya daga jam'iyyar Labour Darlington ya zama sabon bulaliyar marasa rinjaye, yayin da takwaransa daga jam'iyyar NNPP Rufa'i Hanga ya zama mataimakinsa. A nan ma dai, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana Julius Ihonvbere na jihar Edo a matsayin shugaban masu rinjaye da kuma Halims Abdullahi ta jihar Kogi a matsayin mataimakiyar shugaban masu rinjaye. Kingsley Chinda, tsohon shugaban kwamitin asusun gwamnati na majalisar, a yanzu shine sabon shugaban marasa rinjaye, yayin da Ali Madaki daga jam'iyyar NNPP ya kasance mataimakin shugaban marasa rinjaye. Usman Kumo na jihar Gombe shine sabon bulaliyar majalisar, yayin da Adeyomi Onanuga na jihar Ogun zai kasance mataimakin bulaliyar majalisar. Abbas, wanda ya sanar da hakan a yayin zaman majalisar a yau, ya bayyana cewa 'yan jam'iyya mai mulki ne suka ɗauki matakin raba makaman. Ya kuma buƙaci sabbin jami'an da su yi aiki tare domin tabbatar da ganin majalisa ta koma ta kasance cikin samun nasara a koda yaushe. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC ya nesanta kansa daga shugabancin masu rinjaye na majalisar dokoki, kamar yadda shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai suka bayyana. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu ne ya bayyana hakan a yawa wata ganawar kwamitin da zaɓaɓɓun gwamnoni ƙarƙashin jam'iyyar. Sanata Adamu ya bayyana wa gwamnonin cewa sanarwar da majalisun dokokin biyu suka fitar ba daga jam'iyyar ne ba. Ya ce jam'iyyar ta samar da kwamiti da zai yi duba akan batun kafin fitar da kowace irin sanarwa. To duk da kalubalen da ake fuskanta a ƙasar nan, shugaban ƙasa Bola Tinubu yana da yakinin cewa shugabancin sa yana kan turbar samar da ci gaba a ƙasar. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a yau a fadar shugaban ƙasa Villa da ke Abuja, yayin da yake karɓar bakuncin ma'aikatan bankin Amurka.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma.
Shugaban ƙasar ya ce ana bujiro da shirye-shiryen da za su kawo gyara a ƙasar nan don samun ci gaba. Har ila yau dai, shugaban tawagar kuma shugaban bankin Amurka Bernard Mensa ya ce shirye-shiryen ci gaba da shugabancin Tinubu ke yi zai kai Najeriya ga matakin ƙasashen waje.
Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar yadda wani manomi Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi, ke cewa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta samu jimillar shari'o'i 215 daga rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Hakan na zuwa ne bayan da aka kammala gudanar da bincike akan laifukan zaɓe da aka samu a babban zaɓen shekarar nan da muke ciki. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da hakan ne a yau a shalkwatar hukumar da ke Abuja a wani taro da kwamishinonin zaɓe don bibiyar abubuwan da suka faru a zaɓen shekarar 2023 wanda aka shirya.
Yakubu ya ce hukumomin EFCC da ICPC na bibiyar laifukan zaɓe da aka aikata da suka haɗar da siyan ƙuri'u da dai sauransu. Shugaban hukumar zaɓen ya ba da tabbacin cewa hukumar za ta ɗauki darasi daga babban zaɓen da aka gudanar domin yin gyara a nan gaba da kuma zaɓukan da za a gudanar a jihohin Imo da Kogi a watan Nuwamba mai zuwa.
Ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
To har yanzu dai a ɓangaren hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, hukumar ta rufe gabatar da shaidunta na kariya a ƙarar da jam'iyyar Labour ta shigar da kiran shaida guda ɗaya a kotun sauraron ƙararrakin shugaban ƙasa.
Yanzu maganar da nake maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su.
A zaman yau hukumar zaɓe ta INEC ta gabatar da Lawrence Bayode, wanda daraktan yaɗa labarai ne da kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa na hukumar ta INEC.
Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci, sun halbe mutum biyu, sun sassare mutum guda.
Shaidar ya bayyana cewar wasu daga cikin sakamakon zaɓen an sanya su akan shafin hukumar na yanar gizo, kuma ya tabbatar da cewar sakamakon zaɓen shekarar wato ranar 25 watan Fabrairu wanda aka saki sahihi ne.
Kuma haka ake abin yake kowane gari na karamar hukumar mulki ta Isa. Babu mai zuwa daji saboda yana tsoron a yi gaba da shi. Wannan abu ya ta'azzara, muna neman agaji ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gaugawa don a yi magance wannan al'amari.
Amma kuma lauyan jam'iyyar Labour Patrick Ikweto ya ki amincewa da wannan batun, inda ya bayyana cewar yawancin sakamakon ba a iya karanta shi.
Wannan yanayin dai ya jima yana kawo damuwa ga jama'a, sai dai gwamnati mai ci yanzu ta yi alwashin kawar da matsalolin na rashin tsaro a Najeriya, duk da yake gwamnatin da ta gabata ma ta yi irin wannan alwashin wanda ta kasa cikawa.
To a ɓangaren shari'a kuwa, Eze Ndigbo na rukunin gidajen Ajao na jihar Lagos Frederick Nwajagu akan aikata ta'addanci wanda gwamnatin jihar Lagos ta shigar.
Masana lamuran tsaro kamar Dr. Yahuza Ahmad Getso na ganin cewa idan gwamnatin Najeriya da gaske take yi, to dole sai ta nuna da gaske take yi, don akwai ƙalubale a hanyar da ake sama yanzu idan za a magance waɗannan matsalolin.
An gaza ci gaba da sauraron karar da aka shirya saurara a yau a sakamakon rashin halartar zaman da lauyansa ya yi.
To ko da da gaskiya ne, a yanzu da gaggawa ba za a yanke mai hukunci ba, amma in ma zai iya, to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya ta tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su muna yin magana akan su in buƙatar haka.
An samu tsaiko wajen sauraron shari'ar a babbar kotun tarayya da ke Lagos wadda ke zamanta ta Tafawa Balewa Square, a sakamakon wanda ake kara ya faɗa mai shari'a Yetunde Adesanya cewa shi ma ya ji mamaki da lauyansa bai halarci zaman ba.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abin da kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci wanda gwamnatoci da yawa ke muradin cimma.
Gwamnatin jihar Lagos ta shigar da karar Nwajagu, inda take zargin shi da aikata laifuka tara wajen yunkurin aikata ta'addanci kamar yadda yake a sashe na 403 biyu cikin baka na dokar aikata manyan laifuka na jihar Lagos. Mai shari'a Adesanya ya ɗage sauraron karar zuwa ranar Laraba 5 ga watan Yuli, gobe kenan.
Hari na baya-bayan nan shine wanda 'yan bindiga suka kaddamar a cikin kasuwan garin Jama'are, hedkwatar ƙaramar hukumar Jama'are da ke jihar Bauchi, inda suka sace wani hamshakin ɗan kasuwa da kuma yin harbi kan mai uwa da wabi da ya janyo sanadiyar rasa ran wani matashi da kuma illata wasu mutanen.
To har yanzu dai muna ɓangaren shari'ar, inda ba a samu damar ci gaba da sauraron karar cin zarafi da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ke yi wa mawaƙi Seun Kuti ba a kotun majistire da ke zamanta a yankin Sabo Yaba da ke jihar Legas.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Muhammad Wakil, ya yi ƙarin haske kan batun a hirata da shi ta wayar tarho.
Mai shari'ar Adeola Olatubosun bai zauna a kotun ba duk da cewar Seun da lauyansa da kuma ɓangaren masu ƙara sun halarci kotun.
Abin da ya faru kamar ƙarfe 8:10 na dare, waɗansu bakin haure wanda san su waye ba ne sun zo da yawa akan mashina, suka shiga kasuwar Jama'are suna harbi akan iska.
Rahotanni sun bayyana cewar mai shari'a Olatubosun yana hutu a halin yanzu. Bangarorin guda biyu sun amince su dawo kotun a ranar 27 ga watan Satumba bayan kotunan sun dawo daga hutunsu na shekara, lokacin da ake sa ran za a ci gaba da shari'ar.
To sun yi garkuwa da wani Alhaji Sama'ila Magaji Danejin Jama'are. Kuma a lokacin da suka zo wannan garkuwar, kuma a wannan gaba da aka samu labarin abin da yake faruwa a wannan kasuwar, kwamishinan 'yan sanda na Bauchi ya umurci DPO na shi'a na Jama'are da area commander da duk abin da suke yi su garzaya su ji me ke faruwa.
Idan za a iya tunawa, a zaman shari'ar na ƙarshe a ranar 24 ga watan Mayu, mai shari'ar ya ƙi amincewa da buƙatar rundunar 'yan sanda na gurfanar da Kuti akan zargin cin zarafin jami'in ɗan sanda.
'Yan sandan mu ba su yi kasa a gwiwa ba, suka garzaya su ta wannan kasuwar.
A wani labarin kuma, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce za ta gayyaci masana da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙara yin duba akan faifan bidiyo da ke nuna
Su wayannan ɓata garin daga jin zuwa 'yan sanda suka bazama cikin jeji. Yanzu muna bibiyan su a duk inda suke sai mun nemo su.
Shugaban riko na ƙaramar hukumar Jama'are, Malam Inuwa Mosha, ya ce 'yan bindigan masu tarin yawa sun shigo kasuwar akan babur ne.
tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar cin hanci daga hannun wani ɗan kwangila.
'Yan bindiga suka shigo cikin gari wanda suke da mungun yawa, suka rarraba kayuwansu zagayen kusan shi wannan wanda suka ɗauka ɗin, da kuma duk wani gu da suka san akwai wani mai makami, suka tura wasu suka je suka yi atakin ɗin wannan wajen.
Shugaban hukumar Muhyi Magaji Rimin Gado ya bayyana hakan ne a yau cewar wannan yunkuri ne na tabbatar da ingancin bidiyon tunda hukumar ta shirya domin sake buɗe sababbin shari'ar.
Ana idar da sallar mangariba can suka buɗe wuta a cikin kasuwa, kuma ranar kasuwa take ci. Suka hargutsa gari, mutane suka yi ta gudu, wasu suna faɗuwa suna jin ciwo, suna ta harba bindigogi sama sosai har ta kawo ga shi da kaddara shi wannan wanda yake kan keke yana tafiya, suna ga harbin ya ritsa da shi. Shi kuma wannan ɗan kasuwa da kuma yana da ƙoƙari yadda ya kamata, suka zo a nan gun sana'arsa suka ɗauke cinikinsa na wannan ranar, wanda a wannan ranar ne ake bashi balas. Sun yi waya da tabbatarwa iyalansa cewa sun sauka da shi lafiya inda suka nufa.
Rimin Gado ya ce hukumar ta buƙaci gwamnatin jihar ta yanzu da ta janye karar da gwamnatin da ta gabata ta shigar, inda take buƙatar a daina binciken.
Sun kuma ce su kwantar da hankalinsu, su ba masu kashewa ba ne, matuƙar za a biya musu bukatun abin da ya musu.
Ya ƙara da cewar hukumar za ta nemi taimakon hukumar EFCC domin yin bincike
Wannan dai shi ne abin da ya faru a cikin gari ɗin kamar yadda na
Wani ganau da na zanta da shi ta wayar tarho mazaunin garin Jama'are Ya yi bayani.
akan lamarin don yanke hukuncin da ya kamata. To har ila yau dai, shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhimma Gajiri Mangado, ya tabbatar da kama kwamishinan ayyuka na gwamnatin Ganduje, Injiniya Wada Sale, da wasu mutane huɗu akan zargin yin almundahanar naira biliyan 1.
Sunana Hussein Magaji Sarkin Tiki. Da misalin ƙarfe 8:15 suka zo su bakin shago. Eh, kasuwa ba shagonsa ba. Bayan ya fito daga sallar isha kawai suka zo suka same shi, suka ce masa suka ya shiga fito da su su biyu, sai suka shiga shago.
Rimin Gado, yayin da yake zantawa da manema labarai a Kano a yau, ya sha alwashin cewar hukumar za ta sake kama wasu ƙarin mutane da ke da alaƙa da cire kuɗin da aka ajiye domin yin aikin tituna amma ba a yi ba.
Da ya shiga shago, ya shiga shago, to ai sun dama kusan sun gama sabe ɗin gurin, sun yi ready, sun kakkasu a gurin kawai kenan suka buɗe wuta. Da suka buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa, kowa ta kansa yake yi. Ya shiga shago, mutum biyu suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya. Cinikin da aka yi na wannan ranar da balas da aka kawo na wannan ranar gaba ɗaya suka yi samu buhu suka juye.
Akwai wanda yake ko rasa ransa ko samun rauni haka?
Sai akwai yaro guda ɗaya, shi ma Allah masa cikawa. Yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas. Sannan kuma akwai wanda artahi ya sassame sun kai mutum biyar. Ɗaya yanzu haka na iya kwanci a FMC a Azare.
Wani ganau ya yi mana bayanin yadda ya ga 'yan bindigan suka yi dirar mikiya a cikin kasuwar kuma
Ya ce dukkanin waɗanda aka kama sun bayyana cewar an tilasta musu ne su fitar da kuɗin, wanda kuma kwamishinan ne ya bayar da umarnin yin hakan. Shugaban hukumar ya ce za a mika kwamishinan zuwa gaban kuliya nan ba da jimawa ba idan har aka kama shi da laifin, wanda zai iya shafe shekara 2 ba tare da zaɓin tara ba. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da aniyar gwamnatinsa na haɓaka masana'antu da makamashi da tsaro da sauyin yanayi a jihar. Ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar ban girma da mahalarta horon cibiyar nazarin manufofi da tsare-tsare ta Kuru suka kawo jihar Kano a wani ɓangare na rangadin ƙarin ilimi. Gwamna Abba, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce mahalarta horon na 45 murnar shiga cikin shirin. Ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Kano za ta himmatu wajen aiwatar da bincike da shawarwarin da suka bayar domin bunƙasa masana'antu da makamashi da tsaro da sauyin yanayi. Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya ba da umarnin sakin motoci 80 don rage raɗaɗin tsadar sufuri a jihar Borno. Ta cikin wata sanarwa da jami'in yada labaransa Isa Gusau ya fitar a yau, ya bayyana cewa gwamnan ya ce motocin sun haɗar da basa-basai guda 50 da kuma a kura guda 30 don yin jigilar manoma zuwa gonakinsu kyauta. Ya ce matakin zai rage tsadar jigila kan manoma tare kuma da haɓaka harkokin noma a jihar. Gwamnan ya kuma buƙaci manoma da su baiwa soji haɗin kai da ma sauran hukumomin tsaro da aka baza akan hanyoyi domin ba su kariya. Gwamnatin tarayya ta ce ta shirya tsab domin rage raɗaɗin, wato domin rage adadin magungunan da ake shigowa da su Najeriya daga kashi 60 zuwa kashi 40 don ba da ƙwarin gwiwar samar da magunguna na cikin gida. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara ɓangaren lafiya Salma Anas Ibrahim ta bayyana hakan ne a yau a wani taron ƙarawa juna sani da aka shirya a Abuja. A cewar Anas Ibrahim, hakan yana daga cikin ɓangarorin da shugaba Tinubu ya baiwa muhimmanci don cike giɓin da ake da shi a ɓangaren lafiya na ƙasar nan. Sauran ɓangarorin da zai baiwa muhimmanci sun haɗa da ƙara tare da gyara harkokin kula da lafiya da kuma saka akalla kaso 40 na 'yan Najeriya a cikin tsarin inshorar lafiya don tabbatar da cewa dukkanin al'ummar ƙasa mabukata sun amfana. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 7 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen gitare. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce ba zai tsaya takara a karo na uku ba a zaɓen shekarar baɗi. Wannan sanarwar tasa ta kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi a kan makomar siyasarsa, wanda ya taimaka wajen kawo mummunar zanga-zanga daga 'yan adawa watan da ya gabata. A wata hira da aka sanya kai tsaye a shafinsa na Facebook a ranar Litinin, Sall ya bayyana cewar kundin tsarin mulkin ƙasar Senegal ya ba shi damar sake tsayawa Duk da cewar an zaɓe shi karo na biyu a shekarar 2019. Sanarwar ta Sall zai iya kawo ƙarshen tsoron da ake cewar za a samu cikas a demokuraɗiyyar ƙasar, wanda ya kai ga mutuwar ɗaruruwan mutane tun a shekarar 2021. A sauran sassan duniya kuwa, gwamnatin Taliban ta bayar da umarnin rufe gidajen gyaran gashi da na kwalliya a ƙasar Afghanistan a wani sabon takunkumi da aka sanya wa mata a ƙasar, wato sanya wa mata a ƙasar. Mai magana da ma'aikatar da'a ta ƙasar ta bayyana wa kafafen yada labaran ƙasar cewar wuraren sana'o'in na da wata guda ne kawai su bi umarnin, farawa daga 2 ga watan Yuli, lokacin da aka fara sanar da su matakin. Yancin mata yana ƙara raguwa a ƙasar Afghanistan tun sanda Taliban ta karɓi mulkin ƙasar a shekarar 2021. Sun hana mata, yara da manya zuwa makaranta, wurin motsa jiki, wuraren shaƙatawa, inda kwanan nan suka hana yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya aiki. Haka zalika, 'yan Taliban sun umarci mata su dinga yin shiga su rufe ko ina banda idanunsu, kuma wajibi ne duk inda za su sai sun samu rakiyar maharaminsu inda ya tafiyar taka kilomita 72. Ƙungiyar masu sayar da biredi ta ƙasa ta sanar da shirinta na ƙara farashin biredi a ƙasar nan. Ƙungiyar ta cikin wata sanarwa da shugabanta na ƙasa, Injiniya Emmanuel Onoro, a yau ya fitar, ya ce ana shirin ɗaga farashin ne sakamakon matsalolin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan, musamman ma cire tallafin man fetur. Sanarwar ta ƙara da cewa haɗe kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje shi ma ya kawo tsaiko wajen samar da biredin. Sai dai kuma ƙungiyar bata bayyana lokacin da za ta yi ƙarin farashin ba. A nan kuma, hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce farashin kayayyakin abinci a faɗin ƙasar nan ya ƙaru a cikin watan Mayun wannan shekarar. Hukumar NBS a cikin rahoton sanya idanu a kan farashin kayayyakin abinci na watan Mayu da ta fitar a Abuja a yau, ta ce kilogram ɗaya na tumatir ya ƙaru da kaso 17.68 a watan Mayun wannan shekarar idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Ta kara da cewa kilogram ɗaya na shinkafar gida yana tashi da kaso 24.06 a kowace shekara, yayin da kilogram na doya ya karu da kaso 22.84. Hukumar ta ce farashin albasa kilogram ɗaya yana karuwa da kaso 17.12 a kowace shekara, yayin da farashin nama zalla wanda babu kashi a ciki ya karu da kaso 24.19. An naɗa tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Steven Gerrard a matsayin sabon mai horaswan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudiya Al Ettifaq. An tabbatar da naɗin Gerrard ne a ranar Litinin. Gerrard mai shekaru 43 yana fatan taka rawar a zuwa gani a ƙungiyar. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Neymar Jr zai biya gwamnatin Brazil taron naira miliyan 3.3 don karya dokokin muhalli a yayin da ya gina wani tafki a cikin katafaren gidansa. Ta cikin wata sanarwa a yau, mahukuntan sun bayyana yin ginin a matsayin abin da ya saba doka. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban wasu rahotannin na wasanni.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Bunkure da ke nan Kano zai kasance cikin yanayin rana jifa-jifa kan ma'aunin Celsius 34, sai Cikun da ke jihar Kaduna da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 26 da 34. Yanayi a Kalaba da ke jihar Cross River sai Abakaliki a jihar Ebonyi da Abeokuta jihar Ogun kaninsu za su kasance cikin yanayin cida kan ma'aunin Celsius 27 zuwa 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Porto Novo da ke ƙasar Benin zai kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da Accra na ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin rana a kan ma'aunin Celsius 29. A irin wannan rana ta 4 ga watan Yuli a shekarar 2014, wakilai a babban taron ƙasa a Najeriya sun kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugabancin ƙasa tsakanin arewa da kudu da kuma tsakanin shiyoyin siyasa guda shida. Wakilan duk da haka sun yi watsi da shawarar da aka bayar ta shugaban ƙasa yi wa'adi guda na shekaru 6. Haka kuma rana irin ta 4 ga watan Yuli na shekarar 2001, shugaban ƙasar Congo Joseph Kabila da takwaransa na Uganda Yoweri Museveni suka gana a karon farko a tattaunawar zaman lafiya ido da ido a Tanzania, a wani ɓangare na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 3 ana gwabzawa a Congo. Kazalika a rana irin ta yau 4 ga watan Yulin shekarar 1999, marigayi Osama bin Laden ya kafa sansanin 'yan Alƙaida a Afghanistan. Amurka dai na neman sa ne bisa zargin ta'addancin ƙasa da ƙasa dangane da harin bam da aka kai kan ofishin jakadancin Amurka a Afirka a shekarar 1998. A ƙarshe a rana irin ta yau 4 ga watan Yulin shekarar 1946, Philippines ta zama ƙasa mai cin gashin kanta bayan shekaru 48 na mulkin mallaka na Amurka. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin kanun su da aka saurara tun da fari. An ji cewa shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai sun sanar da manyan muƙaman majalisun dokoki na 10. Gwamnatin jihar Kano ta gayyaci masana domin bibiyar bidiyon Gandola. Gwamnatin tarayya za ta rage yawan magungunan da ake shigowa da su daga kashi 60 zuwa kashi 40. A ƙetare kuwa an ji cewa Taliban ta umarci shagunan kwalliya da gyaran gashi da su rufe. Karin maganar mu a yau Talata cewa yake tallan turmi sai mai ƙarfi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Fatima Bintu Muhammad ita ce ta dafa da fassara, Bashir Sarki ya sarrafa na'ura, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a kwana lafiya.